Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Muryar Jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da al'umma ke ci gaba da shiga mawuyacin hali kan rashin wutar lantarki da hakan ya durƙusar da masana'antu, Majalisar Dattawan ƙasar nan ta ce nan da kwanaki 2 za a samu wutar. Wata kotun shari'ar Musulunci a nan Kano ta yanke wa wani saurayi hukuncin ɗaurin watanni 6 da kuma bulala 20, har ma da ɗaukar darasi a makarantar Islamiyya. Wasu matasa sun gurfana gaban kotu bisa zargin farwa 'yan sintiri a unguwar Ɗorayi. Muna tafa da ƙarin wasu labaran tare da rahotanni idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau ma za mu ɗora ne da batun rashin wutar lantarki da ake fama da shi a yankin arewacin ƙasar nan, lamarin da yake neman zamewa al'ummar yankin barazana a fannoni da dama, tare da jefa su cikin mawuyacin hali. Yau dai kwanaki 9 kenan cif-cif da katsewar wutar lantarkin. Sai dai katsewar lantarkin ta waɗannan kwanaki ta haifar da asara da dama ga masana'antu da kamfanoni tare da durƙusar da wasu. Baya ga masana'antun, asibitoci su ne kan gaba da matsalar ta fi shafa sakamakon marasa lafiya, musamman masu naƙuda, da ɗakunan gwaje-gwaje da masu buƙatar taimakon gaggawa waɗanda a halin yanzu ke cikin mawuyacin hali, har ma ake zargin an fara rasa rayuka kamar yadda wata majiya ta bayyana. Sai kuma uwa uba ruwan sha, wanda aka yi ittifaƙin cewar sai da wutar lantarki ruwan yake samuwa, a don haka ne aka samu katsewarsa a yankuna da dama na arewan. Ko a nan Kano rahotanni sun nuna cewar ana siyan jarkar ruwa akan ₦200, yayin da wasu yankunan ake saidawa akan ₦250. Su ma masu sana'ar kifi a nan Kano sun ce sun tafka asara mai ɗimbin yawa, kamar yadda suka shaidawa filin Inda Ranka halin da suka shiga a yanzu.
Sunana Salisu Ilyasu Idris. Muna kasuwar 'yan kifi nan Cooperative bayan dogon banki. Gaskiya ya shafi harkokin kasuwancinmu da dama, musamman mutane ma waɗanda suke da ƙaramin jari gaskiya. Saboda a yanzu halin da ake ciki ba sa iya sana'a. Idan ma waɗanda suke iya suna iya sana'an ne za su siyo kayansu su sa, to gaskiya yana lalacewa, jarinsu yana ƙarewa.
Mun samu ƙalubale na rashin wuta sosai, ba don wani abu saboda ba wuta, saboda mu kayan mu sai da wuta muke amfani da shi. To kuma an zo wutar ga ta babu, kaga ina ba wani issue ko kuma wani abu haka a ciki. To muna fatan Ubangiji Allah ka kawo wuta don mu samu matsalolin da muke ciki. Ubangiji Allah ka ba mu ikon da za mu warware.
A ɓangaren masu sana'ar kaji kuwa, waɗanda suke sanya su a cikin firinji, sun ce abun babu kyau, domin a yanzu sana'ar su na neman durƙushewa.
Sunana Amir Ibrahim, kasuwar Tarauni. Gaskiya tana ba mu matsala saboda muna sa kaji a cikin firiji, in babu wuta babu sanyi suna lalacewa. Kuma gaskiya abubuwa da yawa sun taɓarɓare saboda muna siyan abubuwa yanzu in kaza ce za a kawo 150 ko 200, bai fi a kawo mana 50 ba. Kaga anan mun samu tasgaro. Shi yasa ga ta nan kazar dai sai dai a hankali wallahi, kasuwa ba wuta.
Sunana dai da farko Muhammadu Ali, kasuwar Tarauni.
To yanayin rashin wutan nan ya shafi kasuwancin?
Gaskiya yanayin rashin wutan nan ya shafi kasuwancinmu sosai da sosai. Don mutane akwai wanda suka yi asara wadda ba za ta irgu ba. Sosai an yi asara da rashin wutan nan sosai da sosai. Nan da ya ga an sa kaza kawa guda 500 an yanko ta inda wuta ake gani. Amma a yanzu bai fi mutum ya yanko 100 ba haka. Saboda ciniki ma dai ba wani ake sosai ba, ba ta kazan ma ake sosai ba yanzu gaskiya.
Kazalika filin Inda Ranka ya zagaya kasuwar kifi ta Court Road don ganin halin da suka shiga dangane da wannan matsala, su ma kuma ga abin da suke cewa.
Sunana Alhaji Tanko Muhammad Dosa. Muna fuskantar ƙalubale babba akan rashin wutan nan, saboda mu dai muna da sana'a wacce dole ne sai mun yi amfani da wuta ko kankara ko fridge. Tunda aka rasa wutan nan hankalinmu ya tashi da yawa. Mun tara kifi, ba mu da kankara, ba wutar lantarki, ba freezer da zaka je ka zuba, wurin da ake kaiwa ajiya ma babu wuta. Mutane da yawa sun yi asara ba yar kaɗan ba, babu wanda bai asara ba in dai ina harkar makamanci irin tamu. Da aka gwamnati ba abin da za mu ce da ta, kawai muna roƙon Allah dai, Ubangiji Allah ya ba mu fita, amma babu wani abu za mu ce da gwamnati, kawai mun zuba mata ido kawai.
A kaso 10 ina ganin kaso 2 ne suke sai da farin kifi. Kaso 8 sun haƙura saboda asaran da muka ƙirga. Tun da kankara 2,000 muke siyanta. Ka siyo kifi kamar na 70,000 80,000, sai ka sai mai kankara 20,000 30,000. Kuma in bai kare a ranar ba sai ka ƙaro, ka ga ɗan ribar da za ka samu, kifi nawa za ka samu. Dole ne muka haƙura, muka jingine, muka koma tarwaɗa mai rai.
Haka kuma mun leƙa ɓangaren ƙananan masana'antu na Sharaɗa, wato Sharaɗa Small Scales, domin ganin halin da suke ciki. Kamar yadda aka sani, wannan kasuwa ko kuma masana'anta ita ke bayar da ƙanƙara ga sauran ƙananan 'yan kasuwa da suke sana'ar abinci na gida wadda aka lari da ita. Su ma kuma sun ce lamarin na ƙoƙarin durƙusar da su.
Sunana Mustapha Musa, da nan Sharaɗa Small Scale. A rashin wuta ai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon rashin wutar nan muna cikin garari, sana'a mu asara kawai muke yi, muna harkar furozin kayan sanyi gaba ɗaya ba wuta sai asara muke yi, ga mai tsada, muna fama sosai wallahi. Cinikin ma duk yayi ƙasa, ba wani ciniki sosai, ga ba wuta sai asara ta fi yawa gaskiya. Fata da nake, Allah ya kawo mana ɗauki kawai, Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana agajinsa.
Tuni dai al'umma ke ci gaba da kira ga mahukunta su ɗauki matakin gaggawa domin kawo ƙarshen matsalar. Sai dai a baya-bayan nan an jiyo wata sanarwa da kamfanin tunkuɗo wutar lantarkin na ƙasa TCN ya fitar, inda ya ce za a ci gaba da fuskantar ƙarancin wutar sakamakon ƙalubalen tsaro da ke kawo cikas wajen gyaran turakun wutar lantarkin da suka lalace, kamar yadda wata babbar jami'a ta TCN Nafisatu Asabe Ali ta shaida wa manema labarai. A gefe guda kuwa, Majalisar Dattawan ƙasar nan ta ce nan da kwanaki 2 za a samu wutar lantarkin a arewacin ƙasar nan, ciki kuwa har da nan Kano. Kamar yadda sanatan Kano ta tsakiya Rufa'i Sani Hanga ya tabbatar wa Freedom Radio.
Daga airport da na taho yau ban zarce ko ina ba sai majalisa, kuma yanzu ina cikin majalisar domin zauna an tashi. Na nemi in magana akan abin da aka yi muke ciki a arewa kan rashin wutan nan ya damu kowa. Don haka sun kirawo su shugabanninmu, sun kirawo manajin darakta na hukumar wuta, sun magana da shi me ya faru. Ya ce suna son shiga su aikin nan, har sun fara suna tsoron su rukin wajen yadda yake saboda rashin security na ƙasar nan na yanzu, wajen ya yi sarƙaƙiya. Da haka sai ya yi magana da National Security Advisor. Da ya magana, suka magana da National Security Advisor, wato Nuhu Ribadu, shi kuma a take ba da umarnin lalle a tafi a haɗa bataliyar ɗin soja a tafi a je a aikin nan. A yanzu haka suna can sun tafi, an fara motsa akan aikin, kuma an ba mu insha Allah nan da kwana 2 3 za a ga wuta. Don haka abin nan da alƙawari na yi.
Sanatan Kano ta tsakiya kenan, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da al'umma ke ɗora laifin ga shugabanni na gaza yin kataɓus kan wannan matsala. Tuni dai al'ummar arewacin ƙasar nan suka fara hawa kafafen sada zumunta suna bayyana halin da suke ciki, musamman irin yadda ake ci gaba da samun asarar dukiya har ma da rayuka. Da fatan Allah ya maganta mana, amin. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma shirin zai ɗora da kotun shari'ar Musulunci ta Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi, inda kotun ta yanke wani matashi hukuncin zaman gidan gyaran hali har ma zai kwashe wata 2 babu zaɓin tara, tare da tsalala masa bulala har 20. Haka kuma matashin zai kwashe wata 6 ko biyan taron naira 40,000 da kuma bulala 20. Kazalika kotun ta umarci jami'in gidan gyaran hali wato Abdulrahman Malikawa Garu ya kula da shi wajen ɗaukar darasi a makarantar Islamiyya har na tsawon wata 6 tare da share makarantar. Tun da fari dai an gurfanar da Ibrahim Abdullahi Kurna Tudun Fulani bisa ƙunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da samunsa da makami da kuma samar da mummunan rauni, inda aka same su shi da abokinsa amma ya gudu, suka samu wani mutum suka sare shi da wata adda a fuskarsa, kuma lamarin ya faru ne a Kurna Tudun Fulani. Kazalika su ma wasu matasa da ake zargin su da farwa 'yan sintiri a unguwar Ɗorayi Ƙarama sakamakon kama abokinsu da zargin fashi, su ma sun gurfana a gaban wata kotun majistire, har ma kotun ta aike da su gidan gyaran hali, kamar yadda za ku ji a rahoton Aminu Abdu Baka Noma.
Matasan dai, wato Tijjani Rabiu da mutane biyar, sun gurfana a gaban kotun majistare mai lamba 47 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan, amma sakamakon tafiya ta hutu ya sa alƙalin kotu mai lamba 54, wato mai shari'a Ibrahim Mansur Yola, ya mata riƙo. Jami'in kotun Awal Abdullahi ya kwanto musu kunshin tuhumar, wato haɗin baki domin aikata laifi da fashi da makami da samar da rauni da kuma barna. Bayan kanto musu, an tsaya cik sakamakon rashin hurumin kotu. Kotu kuma ta sanya ranar 28 ga watan 11 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Ana dai zargin su da farwa 'yan sintiri na unguwar Ɗorayi Karama gidan kuka, yayin da suka kama abokinsu da zargin ya yi fashin wani babur, shi kuma yake zargin ya ji ya faɗa musu, ake kuma zargin sun yi gangami sun zo ofishin da safe suka far musu, har ana zargin sun jikata wani kuma sun yi barna a ofishin.
To a gaida baka noma, kuma dama duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wata baiwar Allah mai larurar ciwon ido da ta ce a sakaye sunanta, da asibitin ido na Ekwa ya rubuto mata naira 55,000 domin a yi mata aiki a ceto idonta. Sai kuma wata ɗaliba daga kwalejin School of Nursing wadda ta ce ta kammala karatunta amma kuɗin lasins shine ya zame mata barazana, kuma kuɗin har naira 65,000. Sai kuma wata ɗaliba ita ma mai neman kuɗin registration a School of Health Technology har naira 75,000. Dukkaninsu suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasir Salisu Zango, sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah da Bashir Sharfaɗi, har ma da Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.